Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida.
Barhama la sharika laka, ba ma shirka.
Muna cikin hadara, mu Allah ya sani, mu Allah ke jira mu faɗi, da mu yake shawara, da mu yake haraka. Ɗan ilimin ku na wata 60, shekara 5 nan, mu zuwa mu jami'ar Azhar shekara 40 da wani abu kenan yau. Ba mu te jami'ar Azhar ba da shi Ibrahim ya lamunce mana.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani takaitaccen bidiyo na 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda ga wasu matasa wawaye suna magana akan shehin su, Shehu Ibrahim Inyass, suna cewa in dai baka ƙaunar shehu to kada ka je lahira. Ma'ana dai in dai har ka je lahira ba ƙaunar shehu, sai sun saka a wuta, sun shigar da kai wuta. Yana nuna cewa sai dai in baka ƙaunar shehu to sai dai ka mutu, in ka mutum kuma sai dai kada a tashe ka. To wannan maganar da ya faɗa magana ce mai muni, amma abin da ya fita muni, abin da yake cewa shehu shine Allah, domin ya kawo hujja daga ganin Inyas inda ya ce tarani muradan la muridan. In lahira ta zo za ka ga ashe ni ake nufata ba ni ke nufin wani ba, ma'ana zan bayyana a matsayin ni ne Allah ranar gobe alkiyama. A taƙaice dai Inyas shine Allah a cikin maganansa.
Ka tsira. Wallahi duk wanda ya je lahira babu san, in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi, in ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida.
Wa innani
Wa inna li liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa ma'awa.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim yace tarani muradan la muridan, an je lahira za ku ganni ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama yace mulkin a hannuna yake. Wat tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jaral qalmul a'la, alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Dole haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
Ta yan uwa, bayan bayyanuwar wannan bidiyo na ci karo da wata matashiya ta yi martani ga wannan bidiyo, tana mai nuna mamakin ta ƙwarai game da wannan bidiyo. Ta ce ba ta gajiya da kallon wannan abu domin abin yana ɗaure mata kai, yana matuƙar ba ta mamaki. Babu laifi mu sanya muku martaninta ku ji abin da ta faɗa, duk da tana cikin awam amma kuma ta iya gane hatsari da ɓannar da ke cikin wannan, domin matsalar waɗannan mutanen ba ɓanna ce da take buƙatar buɗa ma littafi a jawo aya ko hadisi, kai da kanka zaka yi hukunci kasancewa ɓata ne suke kiran mutane akai. Bar mu saurari maganganunta, daga bisani sai mu kawo muku asalin inda suke ɗauko wannan kwabar.
Kai, wannan abin ina kallo ma baya isa na wallahi, saboda ni abubuwan ɗarikan nan ban taɓa ba da muhimmanci in zauna in saurara ba, har na wuce fa don gulma na dawo na tsaya na saurara ƙarshen, dan na ji an ce wai in ka mutu karka, in karka yadda ka mutu, in ka mutu karka yadda ka je lahira, in ka je lahira karka yadda ka tashi, duk wanda bai bi Shehu Barhama ba. Wai na rantse da Allah, astaghfirullahi, Allah na tuba, ka yafe ni ya Ubangiji ya Allah, laifuka na da wanda ban sani ba da wanda na sani, Allah duk ka yafe mu. Amma dai bana ma fata Allah ya baku wani ma ba zai ma taɓa faruwa ma, ba zai ma yiwu ba. Da in Allah ya baku iko, wannan abin da kuka zayyana nan kaf da zai faru, na tabbatar da cewa babu wanda za ku fara sakawa a wuta, ku ɗibe su kamar kun ɗibe kayan wanki ku watsa su, sai 'yan izala, don a kansu za ku fara. Damar mun san malamanmu na 'yan izala sun tsaya muku a nan. Ku ba ku ga kanku ba don Allah da Annabi kamar mahaukata. Kai da kanka ma kana buƙata a kai ka asibiti a je a duba maka kwakwalwanka, saboda ni dai wallahi bana maka tunanin mai hankali, saboda a cikin littattafai masu tsarki ni ban taba jin sunan Inyas ba. Inyas bawa ne kamar uban kowa da kowa a duniyan nan, kamar ni yake. Me da me ya fi ni? Ban san da abin da ya fi ni ba, wataƙila ma ni na fi shi ma a wajen Ubangiji. Saboda dai gashi nan dai kuna ta tayar da shi, ba kwa barin shi ya kwanta a cikin kabarinsa. Kulli yomi sai kun tayar masa da kai, kulli yomi sai kun ja masa zunubi, sai kun ƙara ja masa azaba na linki ba linki. Wannan irin rayuwa ne.
Kun tara kai kaman kun tara gashi kaman gonan mahaukata a kai. Ku masu hankali.
To ba yan uwa, wannan shine hakikanin kafirci. Wannan duk wanda bai da wannan kafirci ba ne, shi ma ya kafirta, ba musulmi ba ne. Bai halatta a kira shi musulmi, bai halatta a bi shi sallah ba, bai halatta a cikin kansa ba. Arne ne murtaddi, ba musulmi ba ne. Duk wanda bai da cewa masu waɗannan kalaman kafirai ba ne. Akwai wani bidiyo da na ci karo da shi na wasu 'yan mata mabiyan Shehu Inyas ɗin, suna wata waƙa suna cewa "Inyas la sharika laka", kamar da musulmai suke cewa Allah la labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka, sai suka cewa Inyas la sharika, kuma ƙarshe suka ce ba sa shirka.
Da himmar bayi munkiri zai sha duka. Barhama la sharika laka, ba ma shirka, ba ma shirka.
Abin takaici, idan an ce waɗannan yara ne, wawaye ne, ba su da ilimi, to har dattijansu suna aikata haka. Akwai wani bidiyo da na ci karo da shi na wani dattijan malami nasu, shi ma yana faɗin magana makamanciyar ta wannan, cewa su ne a hallarar Allah, su ke shawartar Allah, da abin da Allah zai yi da su yake shawara. Shehu ya lamunce musu haka.
Allah bai karɓan sallan ku, bai karɓan azumin ku, bai karɓan zakkan ku, ilimin ku ma bai amfani, bai albarka. Lafiyar jikin ku ma kun rasa shi. Wallahi she kun bi mu. Muna cikin hadara, mu Allah ya sani, mu Allah ke jira mu faɗi. Da mu yake shawara, da mu yake haraka. Ɗan ilimin ku na wata 60, shekara 5 nan, mu zuwa mu jami'ar Azhar shekara 40 da wani abu kenan yau. Ba mu te jami'ar Azhar ba she da she Ibrahim ya lamunce mana. Zuwan mu kai karatu na masu albarka bayin
Ta yan uwa, hankalinku alƙalinku. Sai dai zan ƙara muku da wannan littafin, wannan littafi mai suna Kashiful Ilbas, littafin Shehu Ibrahim Inyass. Kusan duk abin da waɗannan mutane suke faɗi ba da ka suke yi ba, suna da madogara a littafan shehinansu. A cikin wannan littafin an yi da'awar allantaka a gurare da dama. Abin bakin ciki, zan karanto mana wani ɓangare na wannan littafi. Misali, a nan a cikin fasalin da yake bayani akan, a shafi na 254, yake cewa fasalin da yake bayani akan cewa anna qaulul muridil fani fi haqqi fi hali sukurihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah wa nahwu dhalika min al-ibarati la yanbaghi an yunkirahu man la ya'rifu ma la ma'rifata lahu. Wa ya ce idan wanda ya fana'i ya ce na ga Allah ko kuma bana ganin kowa sai Allah, bai kamata wanda ba masanin Allah ba ne ya musanta. To sai kawo maganar Ibn al-Arabi, wanda malaman addini suka haɗa kan kafircin sa, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn Hajar al-Asqalani sun haɗa kan cewa Ibn al-Arabi zindiki ne mai kira ne zuwa ga aqidar komai Allah ne. Na kawo muku a Fathul Bari gurin da Ibn Hajar ya magana akan masu cewa ma'anar la ilaha illallah shine wahdatul wujud, ka yadda cewa komai Allah ne. Sai kawo maganar Ibn al-Arabi ya kuma kafirta shi. Ibn Hajar mai Fathul Bari, mai littafin Bulughul Maram. To amma duk sun yi watsi da maganganun su, suna ɗauko maganganun wannan mutum suna gina addinin su akai. Ga abin da in ya faɗa, yake yaban Ibn al-Arabi, yake cewa qala Shaykh al-Akbar wal Kibrit al-Ahmar Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya fil Bab al-Hadi ashar hadi wal 50 wa 300 fi sahifa kaza wa kaza. Dubi kirarin da yawa Ibn al-Arabi, ya ce masa ash-Shaykh al-Akbar al-Kibrit al-Ahmar. Ko kula fa yanda ake wa Ibn al-Arabi irin wannan kirari, ake wannan girmama tare da malamai sun kafirta shi. Shine wanda yana tare da ɗalibansa, ɗalibansa ya ce yana jin kashi, ya ce a ina zai yi? Ya ce domin duk inda ya kalla sai ga shi ne, ma'ana ko ina Allah ne, ai ba zai kashi kan Allah ba. Sai Shehu Ibnu Arabi ya ce da shi, to shi kashin me? Shi ma Allah ne. La haula wala quwwata illa billah. To Allah ka kiyashe mu tabiya. To a nan a wannan babin sai yake ta bayani akan masu ganin Allah. Daga ƙarshe bayan duk yayi bayanin, wato masu da'awar ganin Allah kala biyu ne, akwai wanda yake ru'ya, akwai wanda yake mushahada. Ya bambance tsakanin masu mushahada. Su masu mushahada ba su kai matsayin masu ru'ya ba. Su masu ru'ya ba a halin fana'i suke ganin Allah ba kai. Wato sau da yawa idan mutum ya da'awar allantaka a cewar su, misali mutum yazo yana cewa ni ne Allah, ni ne Allah, za su ce ai a cikin fana'i ne. To wannan shine mushahada. Amma wanda ya yi wusuli ya wuce matsayin mushahada, wannan shi kai tsaye ma zai da'awar shi ne Allah. Idan wani wai gan shi ya ce ya ga Allah daga cikin muridai, to wannan ru'ya ya ba mushahada ba, yafi ƙarfin fana'i. Shi yasa da in ya tashi kawo wannan sai yake cewa a ƙarshe, wa kama adahu shuhuda bin khilaq al'ada fi qawlihim indahum, kamar inda ya bashi shuhudi ta hanyar abin da ya kece al'ada cikin abin da suke faɗi a wajen su. Fa qalu, suke cewa ana Allahu, ni ne Allah, wa inni ana Allah. Kaji wali yana cewa ni ɗin nan ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abin bautawa da cancanta sai ni, inji wali, fa'buduni, ko bauta mini. Yace ka Abi Yazidin, kamar Abu Yazidin al-Bistami cikin manyan waliyansu, ya ce mai man nuqila anhu mithlu hadha ma asahwihi wa thubutihi. Daga cikin waɗanda aka ruwaito sun faɗi haka, sun yi da'awar allantaka, sun ce su ne Allah, Tare da a farke suke, a tabbata suke, ba a fana'i suke ba. Kaga ru'ya suke, ba sun wuce matsayin mushahada. Waɗannan a hankalce suke, ba a cikin fana'i ba. Wanda aka je na cewa shine Allah. Wa ilmihi, a cikin iliminsa, bi anna al-haqqa huwa adh-dhahiru bi af'alihi, saboda ya san cewa wai Allah wato ko shine ya bayyana da ayyukansa a jikinsa, fi ayanil mumkinat, a cikin dukkan zatin abubuwa masu faruwa Allah ne ya bayyana. Mana gaba ɗaya halittun nan Ubangiji ne ya bayyana a cikin su, saboda suna ganin kamar wannan duniyar mutum mutumi ce, Allah kuma shine ruhi na wannan zati, sai zamana duk wani komai Allah ne kenan subhanahu wata'ala. Su kuma halittu siffofinsa ne, kamar da ruhin gangar jikinka rai ne naka ne, idan ka gaban jikinka duk siffofinka ne. To haka suka ɗauki wannan duniyar ruhi ne, wato zati ne na Allah, Allah kuma shine haƙiƙanin ran. Sai zama da cewa kamar alaƙar Allah da halittu kamar alaƙar ruhi ce da gangar jiki. Wannan shine abin da suke faɗi. Sai yake cewa wa annahu, tare da cewa ba sa bambance tsakanin ruhin da gangar jiki su ce duk Allah ne. A'a, abin da suke nufi wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Wai ai a cikin gangar jikinka ma akwai alama. Ranka da misali ne akan gangar jikinka, ranka da gangar jikinka misali ne akan cewa Allah shine ruhin halittu gaba ɗaya. Wannan shine abin da suke nufi da cewa komai Allah ne. Yace wa annahu fi ba'd al-a'yan qad nassa annahu huwa. Yace wai a wasu guraren ma shi Abu Yazid ya faɗa, yace shine Allah. Wa fi ba'd al-a'yan lam yadhkur annahu huwa, a wasu guraren bai ce shine Allah ba. Walidhalika qala ba'd al-arifin fi haqqi tilmidh alladhi istaghna billahi ala za'mihi an ru'yati Abi Yazid. Ke yasa masana suke faɗi game da wani ɗalibi da yace shi ya wadatu da ganin Allah in dai zai ga Abu Yazid, ba ruwansa da ya ga Allah, matuƙar yana ganin Yazidu, in dai zai ga Abu Yazid to ba sai ya ga Allah ba, ya ga Yazidu ya fi alheri da ya ga Allah. Yace li an yara Aba Yazid marratan khairul lahu min an yara Allah alf marra, domin shi a cewa sai ya ga Yazidu su ɗaya ya fi ya ga Allah so dubu. Yace fa abara Abu Yazid, sai ga Abu Yazid ya wuce wucewa, sai aka ce da shi ga Abu Yazid nan. Fa inda ma waqa basaruhu alaihi mata tilmizu, da yayin da yaron ya ga Abu Yazid sai faɗi matacce. Aka ce da Abu Yazid game da mutuwar yaron, sai yake cewa ra'a ma la yutiq, ya ga abin da ba zai iya bane, li'annahu tajalla lahu min haythu ana, domin Allah ne bayyana a gare shi da siffa da surata. Falam yutiqhu, sai bai iya jura ganin sa ba, kamar yanda kama sa'iqa Musa, kamar yanda annabi Musa ya suma, li'anna Allah min haythu ana majlahu a'zam, wato bayyanuwarsa a'zam min haythu alladhi kana yashhaduhu fihi dhalika al-muridu, bayyanuwarsa tafi duk bayyanuwar da mutum yake gani. Haka ya faɗa Inyas a cikin wannan littafi. Banda wannan akwai kwaba da yawa. Kaga kenan da'awar allantaka, da'awar cewa shehu Allah ne, shine musibar da ta jefa waɗannan mutanen a cikin wannan bala'in. Yanzu wannan magana da wannan yake faɗi cewa tarani muridan la muradan, tarani muradan la muridan, magana ce shahararriya. In ya siya ikirarin cewa in alƙiyama ta tashi za a ga cewa duk abin da halittu suke shi ake nufi, ba shi yake nufin wani, ma'ana shi ne wanda ake nufata da bauta. Dan da ya ce in an je hajji ma gaba ɗaya ana jin ƙanshin, ana zuwa ne da a shaƙi ƙanshinsa a dawo a cikin waƙe-waƙensa. Duka wannan yana nuna maka sun yi da'awar allantaka. Abin ban haushi, duk maganar ganin da za ka karanta suna iya cewa da kai ai baka fahimci me suke nufi ba. Bal ma wannan littafin yana cewa maganar wali dole a yi mata tawili. In muka duba littafin Shaukani da yawa yan wahdatul wujud raddi, ya zarge su sosai a fili da cewa ba wanda za a yi wa maganar sa tawili daga Allah sai masumai annabawa. To amma fa su ma a wajen su waliyan su wa masumai ne, Allah da manzansa ne kadai. In baka fahimci maganar su ba, ko dai kai tawili ko ka fawwala. Amma wani abin halitta ko Abubakar da Umar ne, babu maganar aiwa maganar ta tawili, matuƙar banna ta fito a ciki sai a jingina ta da kuskure a nema masa gafara. Da su sun buɗe ƙofar mayar da shehinan su masumai. Wannan ba ƙaramar musiba bace da ya kamata musulmai su ankare da ita. Malaman ɗariƙa a ce su ji tsoron Allah su karantar da mutane abu ne da zan ce kamar ɓata baki ne, domin duk suna sanar da wannan kwabar a littafan su. Ba su taɓa fitowa sun yi inkarin waɗannan abu, su karanta littafan su ce ba addini ba, domin barin waɗannan littafan a wajen su haka na nufin su bar Tijjaniya, to ko ba za su iya bari ba. To shi yasa shawarar da ake ba dan musulmi shine ya bi kitabu sunna, ka bi ahlus sunna a duk inda suke, kai riko da kitabu sunna, ka kiyaye rudin bid'a. Shine asalin abin da zai kai ka zuwa cikin wannan abun na kafirci ba tare da ka sani ba. Saboda haka muna nasiha ga mutane da ayi takatsantsan, kada mutum ya je an haife shi a gidan musulunci, ya taso a gidan musulunci, wasu mutane su mai da shi arne, ya tashi tare da su Fir'auna da Hamana da Karuna ba tare da ya sani ba. Allah ubangiji ya kyauta. To saboda haka ƴan uwa, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Nasiha ce ta gyara kayanka. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.